To ai sako na, ina da sako ga 'yan ƙungiyoyi. Kusan dai yanzu, ai yanzu mun samu matsaya ƙungiyoyi. Ya kamata mu 'yan ƙungiyoyi mu kyala magana za mu yi tallar wani a takarar kaza, a takarar gwamna, wani a takarar reps, wani a takarar ɗan majalisa, wani a takarar kaza. Mu yi haƙuri mu zo, in dai da gaske ƙungiya kake yi a jihar Katsina ko ƙungiya mai kishin mai girma gwamna, so ya kamata ka yi haƙuri mu taho mu taimaki gwamna da addu'a da gwalgwadon yadda muka yi hikima mu aka zaɓe shi, da gwalgwadon irin wannan hikimomin da ƙwalwarmu da basiranmu da gwalgwadon arzikinmu, mu taimaka mai girma gwamna ya hita ya ida sabke nauyin da ke bisa kan shi. Mu kyala magana takara, lokaci na zuwa, in lokaci ya zo za a yi. In ma kai za ka hito takara, in ma wani za ka hito, to lokaci na zuwa za ka fito kuma za a yi takara, za a yi magana takara. Amma yanzu mu 'yan ƙungiyoyi mun samu matsaya da su wada protocol, mun samu matsaya kan cewa ba za mu ƙara tallar wani ɗan takara ba, za mu ci gaba da taimaka mai girma gwamna ya samu ya sabke nauyin da ke bisa shi da addu'a da kuma gwargwaron shawarwarin da suka kamata. Wannan shine kira na ga al'umma jihar Katsina. Sannan a ƙarshe ina yi ma ƙara yi ma malamai godiya da kuma su ƙara mai da hankali ga addu'a. Wannan zaman lafiya Allah ya ƙara tabbatar maka Katsina shi, Allah ya ije mu wannan abin, babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Wallahi duk abin da ya tsani ya tsani ya tsani, wallahi tallahi maganin shi a koma a duk wurin Ubangiji. Allah zai kawo mu sauƙin wannan abin, albarkama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.